Da alamun fa alƙawalin da shugabanni na ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka ɗauka na ganin bayan shugaban Yahudawa sun cika shi. A labaran da muke samu a yanzu, babu wani dalili ko hujja da za ta nuna cewa shugaban Yahudawa yana raye. Amma akwai hujjoji da dalilai wanda sun yi cikin carbi wanda suke tabbatar da mutuwar shugaban Yahudawa. Shugaban da ya yi ta abin da ya ga dama tsawon lokaci, amma a halin yanzu bayanai da dalilai masu tarin yawa sun tabbatar da cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi mai mushi ko kuma ya yi kwanan kiso. Wasu da dama daga cikin kafofin yaɗa labarai na ƙasashen waje kamar Koriya, France, Germany da wasu ƙasashe daban-daban na ƙasashen Europe da kuma ƙasashen Asiya sun tabbatar da wannan al'amari. Kamar yadda manyan jami'ai na ƙasashe daban-daban na duniya suka tabbatar da cewa shugaban na ƙasar ta Yahudawa ya yi kwanaki su. Wannan wani babban jami'i ne na ƙasar Faransa, ma'aikaci a ƙasar Brazil, wanda yake daga cikin manyan sojoji wanda suka san harkokin yaƙe-yaƙe na ƙasashen duniya daban-daban, inda ya kaɗan daga cikin bayanin shi ya kuma tabbatar da cewa a halin yanzu ba shakka shugaban ƙasar Yahudawa ya yi kwanan su. A cikin bayanan nashi ya tabbatar da cewa ba wai iya shi shi kaɗai ba wannan abin ya shafa, har ma da wasu mutane guda shida daga ciki kuma akwai wasu makusantan shi. Al'amarin ya faru ne a tun ranar 11 ga wannan wata, wato yau za mu iya cewa kwana 4 da ganin bayan shugaban Yahudawa. Suna ci gaba da ɓoye ma mutane da kuma ɓoye kowace irin hujja ko dalilin da zai sanya mutane su fahimci cewa wannan abu da ake bayyana ma duniya ko da ake yaɗa ma duniya ya zama gaskiya ko kuma al'umma sun fahimce shi. Suna yin haka ne domin tabbatar da cewa jami'an tsaron su ba su kare ba, kuma suna ɓoye ma duniya gaskiyar akan abin da yake faruwa, tunda kowa ya sani dama masu mutane ne masu amfani ko masu yaƙi da farfaganda a kafofin yaɗa labarai. Kuma sai ya kasance a wannan lokaci wato uwar gulma ta yi cikin shege. Babban abin farin ciki ne ko abin da duk wasu musulmai da ma ƙasashen duniya baki ɗaya ake zaman jira ko da ku, wato ganin bayan wannan la'anannen mutumin. Mutumin da ya tsani al'ummar musulmai, mutumin da yake da baƙin tarihi a ƙasar, wato a duniya a halin yanzu. Zai wuya a samu wani mutum la'ananne wanda yake da mummunan abu ko mummunan abu wanda ya yi wanda al'ummar duniya suka ƙi jinin shi. Baya da haka kuma an tabbatar da wasu bayanai ko kuma wasu abubuwa kamar wannan. Wannan ma wata babbar hujja ce wadda take tabbatar da abin da ake ciccirawa a kafofin yaɗa labarai kan cewa gaskiya ne. An yi amfani da wani bidiyo wanda aka samar da AI, wanda aka yi amfani da shi a matsayin cewa shi ne ya fito yake ma al'umma jawabi akan abin da yake faruwa. A cikin jawaban nashi ko kuma a cikin yadda aka samar da bidiyon, mawuyacin abu ne a samu wani wanda ba zai fahimci cewa wannan bidiyon an same shi ne ta hanyar AI ba. Domin abin da yake faɗi daban da yadda motsin bakin shi yake gudana ko kuma yadda bakin shi yake motsawa, wanda duk wani mutum mai amfani da kafofin yaɗa labarai gani ɗaya zai ma wannan bidiyon ya tabbatar da cewa ba bidiyon gaskiya ba ne ba. Wannan bidiyon shine aka nuna a ranar 12 ga wannan wata a matsayin cewa shine ya hoto ya sanarwa, inda har aka tabbatar da yana da yatsotsi guda shidda a hannu ɗaya. Abin mamaki. Wato ta tabbata dai abin da duniya ake, wato abin da ake ɓoye ma duniya a halin yanzu ta bayyana. Wato mawuyacin abu ne ya kasance al'umma sun yi shiru sun zuba ido akan. Baya da haka wasu kafofin yaɗa labarai mallakin ƙasar Amerika su kansu abin ya ba su mamaki, inda suka ga tsawon kwanaki shugaban na Yahudawa bai hoto ya ce komai ba, wanda har ma suka fito suka yi sanarwa akan tambaya kan cewa yana ina. To amsa da za mu baku a nan ita ce shugaba ko kuma ɗaya daga cikin mutanen da kuke ji da su a duniyar wannan zamanin ya yi kwanan kesu, babu shi babu labarin shi, sai dai ku yi haƙuri. Idan kuma ba za ku haƙura ba, sai dai ku yanda kuke so, wato rayuwa juyi juyi. Lokacin da kake farin ciki ka yi nasara akan wani, to kai ma ka jira naka juyin yana nan zuwa. Wannan shine abin da da dama daga cikin mutanen na ba su gane ba, kuma a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta sanya su cikin taitayin su, wato ta maido su cikin hayyacin su. Wannan rikici da ake akwai alamun nasara, ko ma mu ce tuntuni mun ga sakamako mai kyau, wato resulta wadda take faranta ma duk wani mumuni rai, musamman idan ya tuno da abin da ya faru a farko farko rikici. Saboda haka mu ci gaba da mayar da hankali da kula da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, tabbas nasara na nan zuwa, ko kuma ma tana mun fara ganin ta. Kamar yadda muka sani da ƙasar Jamhuriyar Musulunci shiru shiru ce, ba ta cewa komai sai aiki. Yanzu ma mu tsaya muga wannan ko kuma babban sako da ta tura a ƙasar, wato ƙasar Yahudawa. Wannan sabon sako ne wanda aka tura musu a ranar yau 15 ga wannan wata na biyu, wato wata na uku, shekarar 2026, da misalin ƙarfe 5 na maraice, ko wato da misalin ƙarfe 3 na maraice aka tura wannan babban saƙon zuwa ƙasar Yahudawa. Za mu ga wani irin abu ko tasiri da zai yi lokacin da zai sauka.
ولكن الله رمى. پرتاب موشک خیبرشکن با رمز مقدس یا فاطمة الزهرا، یا فاطمة الزهرا، یا فاطمة الزهرا. الله اکبر.